Ko an gane, ko an ɗauka, ko an zaba, ko an yarje, ko an shaida, ko an dawo, ko ba ƙyale ba, shi ne can sama, sama amma ɗawala ta sama'u, shi ne na sama, shi ne a'ala, sallallahu alaihi wasallam. Tabarakta Ubangiji madafar komai, hore mun lamuni ka ƙaran ilmai, na koɗa ma'aikinka wanda ka kai sammai, ka ban ƙarfin zuciya da ƙarfin kwanci, ka ƙara aminci ga shugaban tsarkaka, wannan da ya gaje sani da imaninka, ma'aiki nurul qulubi takidinka, mafi daɗin masu murya mai gwarji.
Zaifa Recording Center.
A tsiran da kake yi mai kasa alaye, da ka goge da tukansu har mataye, kasa da sahabbansa rabbu har su baye, waɗanda a har yau aman kiransu ake ji. Ko an gane ko ba gane ba, Allah bai wani mai isa da ya yi manzo ba, ba za a yi mai martaba da zai yi yashi ba, ka Ahmad lam yusha a bar aja magwaji, mafi kyawun talikai da kyan surarsu, mafi tsarkin zahiri da masu rinsu, mafi nauyin hankali da kyan haibarsu, mafi kyan fata jikinsa baya ƙurji. Ina ka ji ƙofa ta saduwa ba shi ba, ƙofar Allah ban ga sanda za ta rufe ba, ku zo muka tarce shi za mu san darajoji, da shi Allah ke biyan buƙatar bayi, huwar rahmatu kaji inuwa mai sanyi, da dabbobi da ƙwaruka da ciyayi suna cin albarkacinsa har da gadoji. Abin keɓanta da ayatul kursiyi shi ya ci juzi'i, manzan Allah shi ya ci juzi'i. Mahudar ilimi annabi ummiyi, tafarkin tsira sayyidina munci, yana wani kamshi, yana wani kamshi, gumunsa ake katsa a sayarwa amare, kamshinsa nake nema ku zo mu yi tare. Ayar can mu duba da sanin da za mu san minhaji, batun ilimi ɗa a jami'a ce babba, ƙwarai daga kan namu ba za a kuma ba. Shi ke koyarwa kuma bai koya ba, ya koyar shi bai koya ba, ya zam shi ne gonar girbin hujjoji. Buraka an biya sun haukanta, amma kuma sun hauta babu sirdi kwata. Shi ya hauta da sirdi da mara gamarta cikin kayan kwalliyarta ko da naji. Da shi da wata annabin mu sun yo sabo, yana magana shi da shi batun zan ɗebo. Na'am. Shi da shi da wata annabin mu sun yo sabo, sun yo sabo, yana magana shi da shi batun zan ɗebo.
Yana ɗebe kewa da shi na dubo, rannan kuma ya tsaga shi ba ƙaraji.
Wuta bai sauka a kansa don tsaftarsa mai tsafta. Shi guda bai sauka a kansa don tsaftarsa, baya yin hamma don kamala tasa. Ana aiko girgije ya zo a samansa, yana ƙi mai lema a halin garji. A ya Shamsaddin kai nake yi wa bege, ni dai kai nake yi wa bege, ni dai kai nake yi wa bege.
Dalilin ƙaunar kaɗa na da dage, to tun da na same ka mai yasa zan waige, kai ne kai zance da bishiya kuma ta ji, dole ta ji. Kai in ba annabi ba, wa zai magana da sandararre? Kuma sandararren ya amsa, ba a halicci magana a jikinsa ba, amma a halatta magana a wannan lokacin da manzon Allah. Sahibul khawariqul adati kenan. In ka ji an ce sahibul khawariqul adati, ana nufin wanda yake mukhalafa da hawadisu. Ta ko ina ya saba da halitta, kuma halittar ne, halittarsa aka yi, amma ta ko ina ya saba da duk halittun Allah. A haƙƙin Allah akwai wata siffa, al-mukhalafatu, mukhalafatu ta'ala lil hawadisi. To sai Allah ya ara masa wannan mukhalafar shi ma a irin mukaminsa ya saba da duk halitta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai sai ka ci abinci zaka ƙoshi, shi kuma ƙoshi yake ba ci ba sha. Inna ma yut'imuhu rabbuhu wa yasqihi. Allah ke ci da shi yake sha da shi. Wani ma zai ce kowa ma Allah ne ke ci da shi yake sha da shi. Da wani irin mujarradin, da wani sirrin, da wani irin sirrin, hanyar ka daban tasa daban. Sallallahu alaihi wa sallam. Kana yin bacci an ɗauke maka hankali, kana yin bacci an ɗauke maka hankali. Don haka ma aka ce idan ka tashi ka sake alwala, in ka san da ka yi alwalar kafin baccin, to yanzu da ka tashi ka sake alwala, don baka san ta'asar da ka aikata ba. Shi kuma bacci ike yi irin nasa na annabta, ya tashi ya gaida Allah irin gaisuwarsa ta annabi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rasulullahi. Annabi Muhammadu. Wajen ƙura ɗaukan ado ana sara mai, ana sara mai, billahil azim ana sara mai. Wajen ƙura ɗaukan ado ana sara mai, ga wankansa sai yana taje kansa, yana sa masa mai, yana da madubi jamilu da mataji. Alam na sharata ishe ka gane falala ta annabi, ya ɗan uwa ka daina kasala, ka ƙyale kowa ka sa shi amala, ka ɗau annabi shugaban da ba shi da magwaji. Yawa. Ina gode ma, ina tayaba ma, ina duka ma, ina sara ma, ina rera ma, ina tayaba ma. A dan murnar maulidin ka zan sayi kaji, limanar kauci saiwa har reshenta, yarar Musa Isa mai raba kyauta. Idan na kasa na gaza kogon bauta, kasa a cika ni da kamalar ka azanji. Ma'aiki kai ne sinadarin dacewa, gare ka dukan ɗaukaka take komawa. A kullum ƙaunar ka ce take ƙosarwa, tuwon ga idan babu san ka a ci gudaji. Shi da shi aka fara, da shi ake ƙarewa, da shi aka buɗe, da shi ake kullewa, da shi aka soma, da shi ake kimtsewa. Shi ne ya karantar da ma'ida da buruji. Ban so na daɗe ba, ban so na daɗe ba, nan nake saka aya cikin baitocin yaban mafi duka kunya. Abu Isma'ila na riƙe soyayya, ina soyayya ba zan ɓoye ba, ina soyayya, ina soyayya ga Sirajul Wahaji. Abubuwan na shi, safuhun na shi, karimu na shi, azimu ne shi, wasimu ne shi, kasimu ne shi, shi, shi ne shi.
Annabi Muhammad.
Na'am. A cikinsa ake faɗaka, wanda ya bi annabi ya faɗaka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muqimus sunnati, kai ne sunna.
Shugaba. Shi shi ne shi, wani sawane ne shi? Allah shashashara damuwar mu mu bar haushi. Shi ne kaliki makakin numfashi, shi a cikin siffatinsa ba wani tamkar shi. Allah isasshe ne shi. Shi shiyarsa ce silar shi shiyar mu, shi shiyarsa ce ta haskaka shiyar mu, shi shiyarsa ce ta share aibin mu. Shi shi ne shi wanda ka kama wani sawa ne shi, kuma me za ya baka in ka riƙe shi? Guda ɗaya ne shi, kowa a ƙasan shi. Shi shi ne shi, shi ne wanda dutsuna ke gaida shi, shi ne wanda bishiya ta taho gun shi. Rannan na jihar da yayi shaidar shi. Shi shi ne shi. Kun ga a ƙanƙan da kansa bawa ne shi, a gurin kwarjininsa sarki ne shi, a gurin Allah lamba ɗaya ne shi. Shi shi ne shi. Jiya shi ne, yau ma shi ne, gobe ma shi ne shi, manzan Allah.
Shi shi ne shi.
Farko shi ne, tsakiya shi ne, ƙarshe bigiran shi shugaba. A fayyace shi ne, a dunkule shi ne, ta ko'ina shi ne shi. Ka duba ka gani. A nesa akwai shi, a kurkusa ga shi, wani ban gane shi sam. A Taura shi ne, Injila shi ne, Zabura shi ne shi. Bare ƙur'anin nan babbar kadarar shi. Shi ya yake ne shi, shi an kasa sanin shi, shi ba wanda ya san shi, shi kawai shi ne shi. Ya wuce nan, wuce nan kai, ya wuce nan manzan Allah. Wuce nan, wuce nan. A rubuce ya fi rubutun masu rubutu, a karance ya fi karatun masu karatu. Hey!
Kwatancen masu kwatance.
A hasashe
ya fi tunanin masu tunani.
A tunani
Ya fi tunanin masu tunani.
A nazarce ya kura duba mai kura duba. Wuce nan, ya wuce nan manzan Allah. Yasin, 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 Yasin. Annabi. Wa za ya aran alƙalami in yabi Maulana? Kasansa yana cin mini, ya sauya kamannina. In alƙalamin ya zo, wa za ya aran warka in zana abin nan da yake kunsha a ƙirjina? Kun ji shi a nan ɗina, na kasa aje sirrin, kuma na kasa in bayyana girmansa da harshe na. Sai na ji kamar in aje kalamin na yi barci na, kuma sai na ji ya bi ni yana matsa idanuna. Yasin.
Yasin, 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 Yasin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya annabi, to ya zan in dai kai baka so ba, ba zan iya begen ka da ko da harabun balba. Kuma san ka kumallo ne mai ka da mazan fama, duk wanda ya taso masa ba zai iya barci ba. Zurfin ciki wane shi ya aje ka a zurfinsa, ba san ka ake yi wa alaye ko yanga ba. In an tafi to an tafi, ba za a yi waige ba, ba za a ji daɗin sha'ani babu masoyi ba yasi. Hey! Ya zan yi idan har jazabar sanka ta kama ni na barke da hawaye a wajen nuna farin wanka, yayin na gaba wankan babu abin wankan da ya kyauta a ce shine ya zamo alamin sanka. Rabbi ya ban ni kuwa in ya ban kayansa wajen nuna mukamanka, ko zan mutu ba komai, ni dai ko zan mutu ba komai, annabi ko zan mutu ba komai, to kai ka ziyarce ni. Annabi ko zan mutu ba komai, to kai ka kusance ni. Na tabbata mai girma yayin da na same ka yasi. Ƙaunar da nake yi maka annabi, na rantse na kasa sanin da na fara ta a tun farko. Da ido rufe ƙaunar ka nake, babu batun hujja a kanka, ba hujja. Ya zan yi idan na saki ƙaunarka da na ɗauko yasi? Eh, ƙaunar da nake yi ma, na rantse na kasa sanin sanda na fara ta a tun farko, kuma wanda nake sansa ina sansa a domin ka, to kai na buba shi ba a hanyar da na tattako. Da ido rufe ƙaunar ka nake, babu batun wuta, wallahi dafin sanka yake ƙara azan narko, an kwaɓa taɓona da ruwan sanka masoyina. Ya zan yi idan na saki ƙaunar ka da na ɗauko yasi? Ya annabi, ai kafi uwata da ubana ma jin zafin garwashin da yake taɓa hanjina. Sun ce da akwai olsa, yanzu na san babu, ƙaunar ka take ƙona ciki har ƙirjina. To yanzu na san walla ina son ka da ƙarfina, ko yanzu ƙiyamar ta matso. Annabi, ko yanzu ƙiyamar ta matso, gani ga maulana, in zan faɗi motsin da nake ji a cikin raina, sai na mutu yau ɗin nan. To sai me? Sai kuma me? Ina son sa da gaske, ina son ka da gaske, ni wallahi ina son ka annabi, wallahi ina son ka, eh, wallahi ina son ka, wallahi ina son ka, wallahi ina son ka. Bai kyautu na furta ba dan ban yi halin wanda yake son ka. La ilaha illallah.
Da ƙaunar ba zan rasa mahuta ba yasin, yasin, yasin.
Khairul ya khairal anam, ban zaɓi waninka ba, ban zaɓa ba, ba zan zaɓi waninka ba, ban zaɓa ba, ba zan zaɓi waninka ba, ban ɗauka ba, ba zan ɗauki waninka ba. Ya khairal anam, ban zaɓi waninka ba, domin ban ga wanda Rabbi ya aiko shi ba, da sa'adar gaba ɗayan mu gabaninka ba, ko mara hankali ba zai ɗauki waninka ba. Duniya kaf da arzikin ta fatas karkace, Ga kyau ga adan hali ke ban tarkace, haƙuri ma da kau da kai tarbiyyar kace, haƙuri tanadin ka rigar sawar kace. Hali ya wuya ta yaushe ne saduwa, yanayi ya ɗumama ruhi ya yi ƙonuwa. Tazara ta yawaita kewa na ƙaruwa, shamakan ma kamar yawansu yana ninkuwa. Ya sayyidina mujibu gani cikin fargaba, kar na koma ga rabbuna ban kalle ka ba. Na san tausayin ka ba zai bar ni a haka ba, ba kai ke kawar da kai ga muradanmu ba. Ka nufa in nufe ka ya khairal mursali, ka biɗa in biɗe ka ya zainal ashiqi, ka faɗa in faɗe ka ya ha ka kira wani janibin ka karimal yaqi. Ya hibbahu wai taya na ji na so ka ne, ni ba wana ba, ba ɗan wana ba, na ji ni da ƙaunar ka ne. Da da kuɗi ake siya da zan mutu ne, babu ɗigo na san ka ci baya ne. Kuma mai nai wa rabbana ya cikan zuciya, da tilin san ka ya bi hanyoyin jijiya. Kuma wallahi yau ina san ka saman jiya, gobe ma zananin ka yau dutsananin wuya. Ya ga ɗan uwa ka sani cikar ka kaso shugaba. Ya ɗan uwa, ɗan uwa, ɗan uwa ka sani cikar ka kaso shugaba. Ka sani san waninsa ba zai ɗauke ka ba, ba za ta rufe asirinka ba, in ka ƙyale shi rabbu ba zai kalle ka ba. Annabi Muhammadu, da ka samu Allah ka rantse da Allah ka samu manzan Allah. In kuma ka samu in ka samu manzan Allah, ka rantse da Allah ka samu Allah. Allah tabbas Allah ne abin bauta. Annabi Muhammadu haƙiƙa bawan Allah ne kuma abin ƙauna. To amma a makamin bi da so da neman yarda ba za ka taɓa raba Allah da manzan Allah ba. Ba ka neman yarda ɗaya ka samu wallahi. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu. Kowa yake so ya burge ni ya fara burge shugaban talikan. A biyo ta ƙofar annabi ina ciki. Haka ya ce, waye yake da'awar yana so na, to yabi wannan zinariyar halittar tawa. Shine kuma ya ce in kuka bi shi haƙiƙa mai duka kuka bi. In ka bi annabi ba wai kamar ka ba Allah, Allah ya ce ba, ba kamar in ka bi annabi, in ka bi annabi haƙiƙa billahi allazi la ilaha illa huwa ka bi Allah. Kuma wallahi ka juya wa annabi baya, wallahi Allah ka juyawa. Ga hadisi na Bukhari, mutum uku, ɗaya ya zo gurin da annabi yake ba da karatu, kasan shi kullum cikin karatu yake, malamin al'umma kenan, mafi kyan ƙuduri. Ayyatar da shi yana karatu, da ya tsaya ya ƙare masa kallo da shi da sahabbai sai ya tafi. Da wani ya zo shi kuma sai ya zauna, na biyun kenan, sai ya zauna bai shigo da'irar ba. Shi kuma da wani ya zo sai ya zauna inda annabi yake. Sai shugaba ya shiga tafsiri, ya ce wancan da izo ya juya wa Allah baya, Allah ma ya juya mar baya. Allah ne a gurin? Ba annabi ne a gurin ba? A'a, ƙarshen suratul juma'a ce. Ga min ayan nan ta tijara, ayat tijara. To ba zai ɗauko min ƙarshen ƙarshen. Eh, na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما
Kaji ya ce kulma inda layi, suka barka suka juya kan kasuwa, kai suka bari suka tafi kasuwa. To a gaya musu ma inda layi khairun min Allah wa min tijara. Ai a gurin a mukamin annabi ne a gurin. Da sai ya ce qul ma inda rasulillahi, ba haka zai ce ba? To kawai Allah ne a gurin. So da in ka zauna da in ka nemi yardar annabi ta Allah ka nema. Qul ma in gaya musu Abin da yake gurin Allah khairun min al-lahawi wa min at-tijara. Kuma ya ƙara cewa wallahu khairur raziqina. In ka tsaya a nan ne za a yi maka arziki. In ka tsaya a inda annabi yake ne za a azurta ka. Kai mai neman arziki, sai ka tsaya a ƙofar shugaban masu arzikin duniya da kiyama. To wancan kenan da ya juya baya, wancan kuma da ya zo sai ya ji kunya, ya ji nauyi, sai ya zauna a gefen da'ira, amma yana inda annabi yake, yana masallacin. Sai ya ce wannan kuma ya ji kunyar Allah, Allah ma ya ji kunyarsa, ai ba Allah ya gani ba, kwarjinin annabi ne ida ke shiga, ni ban kai in shiga nan ba. Sai ya ji kunyar manzon Allah, sai Allah ya ce, sai annabi ya ce ya ji kunyar Allah. So da mu duk wanda ya ji kunyar ma kunyar Allah yake ji. Shi kuma wancan ya ga kawai ba wanda ya ya juya ita tafiyarsa. Oke, wancan kai na uku, shi kuma sai ya zauna, ya ce to ya taro zuwa ga Allah, Allah ma ya taro zuwa gare shi. Sayyiduna, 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 Sayyiduna. Ta ƙuriyar zuciya na ji kadaran jiya sanda na yi maulidi, daga nan sai jijiya ta ta ɗau wani sanyi mai tsayin wa'adi, kamar tafiyar kiyashi nake ji, washi Allah ina tanadi. Ashe ko da ido ya rasa ka, jiki ya san ka ya murshidi. Sayyiduna. Ma'aiki jin ka ji ne ake ji ne ta dukan kafofin jiki, yaƙini ne yake sa ake jin motsawar ka ya almaki. Idan kun karɓi ƙaunar mu sai buga gifta war ku ba shamaki, ana haka sai ku zauna da mutane mai sanya gayyar biki. Sayyiduna annabi ne, sayyiduna annabi ne, sayyiduna mu annabi ne, sayyiduna mu annabi ne. Muhaiminu babu kowa a raina, dama kun sani shugaba, ba a yi mini zuciyar san wani ku ba dan ba zan ji daɗinsa ba, ba zan kaskanta kaina da san wani, ba zan sa tunaninsa ba, ba zan jazaba akan wanda ba ku ne. Hai! Idan an samu Allah ta ku aka samai, ku kaɗai ne da shi, ai ku kaɗai ne da shi. Idan ba gunku bawa ya zo ba, ta ya za a yi a riskar da shi? Kaɗai ku ne siraɗin salami, ina wani wa yake yin tashi? Ku tsare ni lasar da shi. Sayyidina.
Ya sayyidina.
Idan an samu Allah ta ku aka samai, ku kaɗai ne da shi. Idan ba ku bawa ya zo ba, ta ya za a yi a riskar da shi? Kaɗai ku ne siraɗin salami, ina wani wa yake yin tashi? Ina neman kusantar ku don Allah, ku tsare ni lasar kashi. Sayyiduna. Ina rantsewa Allah da cewa ban taɓa ja da girma ka ba, ban taɓa ja da girma ka ba, da ɗai ban taɓa kwana a ruhina ban sa tunanin ka ba. Idan ma na yi sabon gazawa ce, ba raina matsayin kuma, ina sanadai ba zan taka dokar nan da ka sha wuya kanta ba. Sayyidina.
Ya sayyidina.
Sayyidina.
Ya sayyidina.
Sayyidina.
Muna gaishe ku, mun san kuna ji ko ba mu buɗe muryar mu ba, muna begen ku wallahi Allah ba da kawai ta muryar mu ba, muna cewa salamun alaikum, mu ba mu zo da ƙarfin mu ba, ba za mu tsaya ba in ba ta gunku aka yi mana lamunin haka ba. Sayyidina. Nabiyullahi duk anbiya suna kamun kafa ne da ku da ɗaiɗaiku da makon zumu su mukami nasu asalin saku. Mutum ko tubalin Ka'aba ne, in ya dake ku sai ai in ya sake ku sai ya da ku, wallahi sai ya da ku. Ana kulle shi fi asfali darakati a ramukan kurkuku. Sayyidina la ina ma'anar la Allah babu sarki sai kai, kai ka tabbata sarki mai naɗa hakimai da sarakai, ka wadatu da ɗa da ɗiya da mata bare su abokai, ba majibanci gare ka kuma taimaki da sharikai, bautar ka ce samun kai, saban ka ne ciwon kai, babu mai rayar da mararai to kawai sai dai kai. Rabbi salli ala habibi mai cika da kamala, mai mukamin ƙurubu mai matsayin da na fata dalla, ƙara girma ƙara albarka gare shi mu'alla, afdalil makhluqi amjadu mai farare zalla, ƙaunarsa ta fi farilla, kyansa ne cika daula, sada alayen wanda muke faɗar su a sallah, manzan Allah kenan, manzan Allah kenan, manzan Allah kenan, manzan Allah kenan. Annabi, annabi. Manzan Allah kenan, manzan Allah kenan, manzan Allah kenan, manzan Allah kenan. Da albarkar sunan Allah nake saka ɗan barzance na. Shigo ta cikin insha Allah. Buwayi katartaccen sarki, abin da ka so shi ke yiwuwa, karaya in ka so ka matar, a yanzu a ɗauki jikin gawa. Ina gaishe ka da atayyatu ya Allah, kai mun baiwa na faɗi na tashi cikin sha'anin Rasulullah inuwar kowa. Assalamu alaika Rasulallah, gaban ka nake sun ce hula da baitoci na malala, mafi duka haske shafalala, akan aji son ka nake shela. Tuna ka yana ɗuran ƙwalla a ido mai ɗaki raula. Ma'aiki babban kundi ne da ba a haddace sirrin shi.
Ƙwarai an tattara komai ne cikin Mahamudu, ku duba mu. Akwai ƙarfi kuma ga haƙuri, sufa biyu wacce ta kwance mu. Ku ce girma kuma ga ƙanƙan da kai, wannan ma ya yi mu fasahar zance, sai shi maganarsa kaɗan ce ɗan ji mu. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Dama ya kira ni ina sallah, na rantse sai na amsa mai, sai na amsa mai, in je in faɗi in ce gani, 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 abin da ya so kuma in yi mai, ya aiken duk nisan aike, na je saƙon sana'i da mai, na dawo in ɗora daga inda na yanke, ba zancen maimai dan. Ina ta gaya muku ba ƙabali ba ba'adi, sallar ta yi. Gaya mini mai hurumin wannan ko da ɗaya ne a cikin bagigi. Idan ka gaida tabara, tabbas sai ka gaida abun koyi. Halitta dai kowace ce tana ta kasansa mafi nauyi. Idan ya ɗiba ya bayar, kudura ta bayar, shi kenan. Wannan shi kenan, mabuɗin rumbun Allah ne Alƙasimu, to wannan kenan. Ya shafi baki a ga yayi fari, ta yaya zan mance wannan? Yana mai shaida ragojar mai, ku ɗauka ga ɗan wannan nan. Sannan abin da ya faru a bayansa yana kallo, bai wai gaba, raɗa da ishara ɗan motsi ba zai ɓoye wa ma'aiki ba. Har labarin zuciyarka idan ya so ya bayar, ba wai ba, in ya faɗa ka san haka ne, tabbas ka san haka ne, ba za ka Musa wa ma'aiki ba. Mu lura da kyau, baya inuwa, ishara ce ta daɗin girma, dalili ne na cikar haskensa wanda ya kera na rana ma. Abin da yake da duhu a cikinsa, ai shi ke inuwa na ma. Ai ba annabu babu duhu, ba wa nurin nema. Yana da mazaunin dindindin da yake banta da shi, haka ne. Idan ya tashi ina wani mai zama a gurinsa cikin duka ne, saman sama ne sai kallo, hakan wani tsarin Allah ne, guda ɗaya mai ɗaya Allahu da bai da shariki, fardun ne. Ka ƙure tunani na, sannu sannu maulana, kar ka bar wa raina wani gurbi wanda bai mace ma duba.
Ka ƙure tuna.
Annabi Muhammadu.
Sannu sannu maula.
Ya mudasiruhu.
Ka bar wa raina wani gurbi wanda bai mace.
Ya Rabu ba na haske wanda duba zai kusanta ba. Shadani ulumai wanda rashin sanin ka bai hau ba. Yassaran kalamai wanda ba zan wa wanda ba shi ba. Ƙara ba wa raina saiti rabbana, ina tuba.
Ka ƙure tunanina.
Ka ƙure tunanin duk wani mai tafakkurin hali, ba ga mai faɗi ba, mai jin yayi kaɗan ya mai ƙauli. Ba abin rubutu wanda yake rubuta misali, Zarratin guda tak cikin darajar gaba gaba ɗaya ba.
Ka kure tunanina.
Shi mala'iku ne ke tafiya da shi a bayansa, sun fake a baya na yi kuma ba ɗayansu a gabansa. Mai kuke fahimta a cikin yawan mukamansa? Annabi daban ne wanda ba a yi shi a girma. Bihamdillah tun farko ijabar da ta tasako. Allah ya yi mun baiko da Madinatu babu wayo na aminci go kanurillah mabiyin Allah ta iyallah sayyidana Rasulallah, dan kai aka share kuka na ya ɗaibatu ya garin yashi da dabino kamfanin kamshi. Ga bako nan ki karɓe shi a cikin kiki mai gurin kwana. Kowa ya san alaƙa ta da ke birnin ƙure bauta. Madina tukin ganiyata a cikin ki azarar ruhina, birnin hijiran Rasulullah, makocin ɗaga nurillah. Wani birni ne nake kalla na ji tabbas na ga aljanna. Madina karki manta ni, idan na zo ki shaida ni, dan girman sayyidil kauni ki zamanto min amarya na. Allah ya san ina sarki Madina, Allah ya san ina san ki Madina, Allah ya san ina san ki. Burina ne ziyartar ki, dan Allah buɗe ƙofar ki ki a sauke halina. A kullum ina samun ƙarin ƙaunar ka kowace rana, jikina yana labarta min ita za ta zam ajalina. Idan yau ina kuka domin sawatar ta ya zan kwana. Habibi mushaƙahu kai na riga zinariyar zance na. Imam alwara ruhina kai kadai za ya bawa masauki na daban kwana da wani kana warware masa aiki da tuntuntuni a cikin lamarin karuhi yana da tsarki. Ka dube ni dan girman Allah kullum na san idraki. Idan an kira wani mai suna ka kai za na fara tunawa, gabanin na koma kansa a raina kai nake kawowa. Da an ce Muhammadu harshe na salati yake furtawa, cikin zuciyar ba akwai wani al'amari da baya fitowa. Ina son ka san da yake gadar da kunci cikin ruhina, dalilinsa sai na ji na warke da ciwon da ke damuna. Idan san ka yayi mini allura da me za na sanya ya raina, na ɗaukan lami da takardar zana baiti cikin halina. Shafi alwara Allah ya tsare nugun san waninka kamar kai, iyaye da ‘ya'ya har dangi ina son su ne domin kai. A san wana in ba kai ba cikin ruhi akwai ciwon kai, rabo yayi rabo in an same ka dukan mukami an kai. Ina son ka san da yake gadar da kunci cikin ruhina, dalilinsa sai na ji na warke da ciwon da ke damuna.
Idan san ka yayi mini allura, da me za na sanya ya raina? Na ɗaukan lami da takardar zana baiti cikin hali na. A birnin bala'i inda cinka nan nake hutawa, a duk dausayin da ka yi masa nesa wannan nake ta gujewa. Cikin zamanin nan mai ƙaunar ka shine yake cinyewa. Ina ma ka sani a kogin sanka a ciki na ƙara nutsewa. Ruwan sanka ga wasu sun lasa, wasu ɗanɗanarsa suka yi. Ni lamunin da nake nema a ban kwankwaɗarsa na yi, na faɗa ciki na yi wanka, na fito ina a masoyi. Laƙabin ga zai mini daɗi in ka ban annabi ummi. A farkon buƙata ta ƙaunarka ita ce abin da na roƙa cikin sujada ko waƙatul ijaba idan na duka. Lazizi mu ɗaya bubuɗe mun ƙamshin jikinka na shaƙa. Mafi kyan abin da nake buri ya ratsa cikin kunne na sautinka ne, balle ma na ji kake sunana ka ce na yaba maka Shamsuddini, saƙonka na samuna, ka sanya a ranka da kai zan zauna, kar ka daina yabona. Allah ƙara annabi daraja. Saboda waɗanda suke nesa, ina ganin ya kamata a ce mun dakata tara da nawa. To akwai daman da ragowar ɗin, amma wani halacci zama wannan unguwar. Ni na san daman na saba, to yau ba sai an yi ba tunda an saba. Wato Allah ya sani ina ƙaunar lamarin annabi a cikin wannan unguwar. Wannan haka za a ɗan juya ta wannan speaker ba yawwa, insha Allah haka yayi. Akwai kasida wadda ita ce ta zama tsaraba ta ga masoya annabi da suke Kano. Daman dai iya Kano ne, amma da na bar Kano na yi ta, ka ce mata da maturwiya. Ina Malam Basir ya tafi? To kuma ka ce mata safariya. Safariya. Akwai kasidu daman da nace zan fitar guda biyar, to na ba unguwar nan guda ɗaya. Daman ina da ita ne? Ku duk ba ku da ita? Sai ni? A gaishe ni. Duk sai ni kadai? A gaishe ni. To kuma ga shiga abubuwa. Bari in fara saka ta a haka ko? In Allah ya zan gabatar da kasidar nan. A tsari na bana gabatar da kasida sai na saka ta a YouTube. Malam Abdurrahman, a sake ta sai a ɗauke ta a YouTube ko? Gobe kowa ya je YouTube? Ya halatta, ya ce gobe ƙarfe nawa? Gobe ƙarfe 8 na safe ko na dare? Ya ce za a sake ta ƙarfe 8 a YouTube channel insha Allah. Amma yanzu ga ta sadaka kyauta. Allah ya sa mu samu annabi da ita. Allah ya kaddara mana samun kusancin.